Shi. Jama'a, muna gane wannan? Amma wallahi muna kira kullum, muna gaya wa gwamnati, tara marayu babu iyaye matsala ce nan gaba, wani time bomb ne fa. A tara marayu da yawa ba su da iyaye matsala ce. Gwamnati ta san wannan. Sannan wane mataki ake ɗauka don makoman yaran? Ko a je a tara su a primary school a matsayin refugees shine solution? Ba daidai ba ne. Yana da kyau hukuma ta san wannan. Yaran da ake tarawa a matsayin marayu suna zama ƙalubale ne ga al'umma, ƙalubale ne ga al'umma, ƙalubale ne ga ƙasa. Zawarawa da ake kashe mazaje ana barin su ba mai ɗaukan nauyinsu, gwamnati ta fito da tsari na ɗaukan nauyinsu. Idan ba haka ba, nan gaba ba su da zaɓi face su faɗa cikin kasuwanci na abin da ya shafi karuwanci. Mace ta mai da karuwanci sana'a. Ba muna cewa ta yi daidai in ta haka ba, ma'azallah. Amma me mafi yawa ai kaga mazaje ɗaiɗaiku ne za su iya taimakon mace ba tare da sun nemi wani abu ba bil muƙabil, ko ba haka ba? To da haka sai a wayi gari al'amura sun kwance, al'amura sun lalace. Da fatan gwamnati za ta kula da wannan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ta maimaita kisan da aka yi a Uhudu, wato na kashe mutum 70 da aka yi a yaƙin Uhudu. Sai Allah ya ce qad asabtum mithlaiha, ai kuma kun kashe ninkin haka, kun kashe, kun ji musu ciwo ninkin mutum 70 da suka kashe maku a lokacin faɗan Badar. Kun kashe mutum 70, kun kashe, kun kama mutum 70 a matsayin ainihin fursunan yaƙi. Wa innahum qatalu minal mushrikina 70 qatilan, ai su ma sun samu ƙarfi da dama, sun kashe mutum 70 daga cikin mushrikai. Wa asaru 70 asiran, sun iya kama ɗan bursuna guda 70 wanda aka kawo su garin Makka, a cikin garin Madina afuwan, aka ɗaure su. To amma da kisa ya biyo ta kanku, kun kashe 70, kun kama 70, yau kuma an kashe maku 70, sai kuka ce qultum anna hadha, sai kuka kama tambaya me ya same mu, ya aka yi yaƙi ya karye mana, aka kashe mana mutum 70? Wato ko wato ayyu shay'in jara alaina hadha, ko min aina jara alaina hadha, daga ina wannan masifa ta same mu a kashe mana mutum 70 lokaci guda? Sai Allah ya ba da amsa ya ce qul huwa min indi anfusikum. Allah ya ce ku kuka janyo, laifinku ne, ku kuka yi. To kaji, kamar yadda Umar ɗan Khattab yake cewa lamma kana yawma Uhud min al-amil muqbil, shekara da ta zagayo, shekara da ta zagayo aka yi faɗan Uhudu, bayan an yi faɗan Badar bara, shekara ta zagayo sai aka yi faɗan Uhudu. To nan ne fa uqibu bima sana'u yawma Badarin, sai Allah ya musu uquba na abin da suka yi a ranar Badar, min akhdhihimul fida, saboda karɓar fansa. Karɓar me? Fansa. Lokacin da annabi ya shawarce su, an kama 'yan bursuna guda 70, ya za a yi da su? Umar ɗan Khattab ya ce ya Rasulallah, ga shawara ta. Yawwa Umar, bai shawara ka? Ya ce gaba ɗaya a guntule musu kai, duk mu kashe su. Su ne mutanen da suka kore mu daga Makka, suka amsha dukiyanmu, suka ci mutuncinmu, suka yaƙe mu. Ya kawo dalilai ce don haka gaba ɗaya mu ƙyale su su koma su ci gaba da kafirci, suna tunzura mutane a kanmu, mu gama da su, mu rage mugun iri. Aka tambayi Abubakar ya ce a'a ya Rasulallah, kada mu kashe su, mu karɓi kuɗin fansa, kowa ya biya kuɗi ya fanshi kansa. Na farko za mu samu kuɗin shiga, na biyu kuma za mu samu duniya za ta kalle mu a matsayin wanda ba zubar da jini ya kawo mu ba. Ana ganewa? Dama ka san Umar da Abubakar sanyi ne da zafi, ko ba haka ba? Yawwa, shi Abubakar sanyi ne, shi kuma Umar zafi ne. To bayan sun karɓi kuɗin fansa, Allah ya saukar da aya kuma yana goyon bayan Umar. Ana ganewa? Abinda Umar ya ce a yi na kashe su shine daidai, amma tun da an riga an karɓi fansa shi kenan. Amma dai Allah ya ja kunne, lallai ba daidai aka yi ba. To shi Umar sai yake cewa sakamakon wannan laifin da aka yi wa Allah na karɓar kuɗin fansa.
To daga nan faƙutila minhum 70, wannan ya janyo Allah ya jarabci musulmi, aka kashe musu mutane 70. Wa farra ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama anhu, sahabban manzan Allah duk soyayyar da suke wa annabi a wannan rana sai da suka ranta a nakare, suka gudu suka bar manzan Allah, kowa ya tsere ya kama gaban shi. To kaji, wa kusirat rubaiyatuhu, aka karya wa annabi haƙora, aka ji wa annabi rauni, wa salar damu ala wajhihi, jini ya tsilala a goshin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fiskar annabi ta yi jini. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da awalamma asabatkum musibatun, a lokacin da waccan musiba ta same ku na kashe mutane 70 a cikin ku zaɓaɓɓu kuma manyan sahabbai, an kashe mutum 70, to kuma ku sani kada asabtum mislaiha, kun samu dama a baya kun kashe irin wannan ninki biyu ma, amma daga baya kuna cewa qultum anna hadha, wai daga ina wannan? Sai aka ce qul huwa min indi anfusikum, daga laifinku ne, ai bi sababi isyanikum a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda kun saba wa manzan Allah. Hina amarakum Allah tabrahu min makanikum fa asaitum, lokacin da annabi ya umarce ku kada ku sauka daga kan wannan dutse, ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, amma kuka saba wa annabi, dalilin da yasa Allah ya jarabce ku kenan. To kaji, ya'ani bi zalika rumat, ana nufin wato masu kwari da baka. Sai Allah ta'ala yake cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Allah yana da ikon ya baku nasara, yana da ikon ya amshe nasara. Muna ganewa? Allah yana da ikon ya baku dama, kuma Allah yana da ikon ya amshe damar. Da kuna da dama, sai kuma Allah ya karɓe. Da ku ne a sama, sai kuma Allah ta'ala ya zo ya ainihin dawo da ku ƙasa. Babu yadda Allah ta'ala ainihin bai iya ba. Ai ya fa'alu ma ya sha'u wa yahkumu ma yurid, la mu'aqqiba li hukmihi. Allah yana aikata abin da ya so, yana yin abin da ya ga dama, ba mai bibiyar abin da Allah ya yi yana cewa don me aka yi kaza, ba wanda ya isa. Shi Allah la yus'alu amma ya fa'alu ne.
La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun.
Allah ba a tambayan shi akan abin da yake aikatawa, amma su mutane ana tambaya don me kai kaza, amma baka cewa Allah don me Allah kai kaza. Wannan sai arna, sai arne wanda ba ya da addini shi ke tambaya Allah, ko kuma musulmin da ba ya da aƙida, bai da tauhidi. Ana ganewa? Nan ne nake gaya mana wani wata rana bana da lafiya haka nan, na samu zazzaɓi mai tsananin zafi, sai aka ɗauke ni aka kawo ni asibiti nan Maitama. Ina kwance a asibitin nan, ana samun ruwa haka a cikin dare, kamar wuraren ƙarfe 1n dare zuwa ƙarfe 2n dare, sai aka kawo wani irin jibgegen arne, yana cikin wani irin hali, maimakon ya kira Allah to bai san Allah ba, ihu yake, yana ta ihu, sai da aka sa shi akan gado aka ɗaɗɗaure shi, ba abin da yake sai ihu. Haka da ya ci gaba da ihunsa da ya dame mu, kuma gani gashi ba nesa ba, kuma ihu yake kamar ƙaramin yaro. To can da ya wani irin dogon numfashi, shi kenan rai ya fita. To shine masu asibitin ma'aikata suka rugo a guje, suka zo suka samu wani kyalle yi da ko kada hankalinka ya tashi. A ina ai Allah ko ina kake mana, ko a ɗakinka ko a gidanka, ba ka da, ko kana lafiya ko ba ka da lafiya, Allah a hannunsa kake, yadda ya so haka zai. Daga baya dai da suka ga abu ya zama to ƴan uwan shi, mahallu shahid abin da ke so in kawo mana, wa ƴan uwan sun zo, "God, why?" Wai God, ana tambayan God, "Why, why God?" Ana tambayan God. A to ai arne kenan ya haka suke yi, wai suna tambaya ne, "Why, why?" Wana cewa wai "Why so soon, why so soon?" A kai da kake why din, kai ma za a tafi da kai yanzu in dai Allah ne. La yus'alu amma ya fa'alu. Jama'a muna gane wannan? Ba a tambayar Allah wai don me yayi kaza. Allah da ya ɗauki ran mutum a cikin ciki, mahaifiyarsa na jin motsinsa ta daina ji, a zo a ce mata yaron ya mutu. Yana da ran, Allah ya hura masa ran a ciki, amma bai ga daman ya fito ya ga duniya ba, Allah ya karɓai a cikin.